A sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Limat Pinky. Idan masu sauraron mu suna tare da ni, mun tsaya ne a inda Asma'u ta haɗu da wani takadirin ɗan iska wanda ya lalube ta a lungu hanyar gidansu. Sannan kuma a can ɓangaren Fina tana ta rizga kuka sakamakon takarda da mijinta ya kawo mata ta samun jami'a wadda take tunanin za ta tafi ta bashi, sannan kuma wa zai kula mata da shi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan shiri namu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Miƙewa tsaye Kamal ya yi ya bi bayanta, ko da ya shiga ɗakin ya same ta kwance a kan gado sai faman kuka take yi. Zaunawa ya yi a gefen gado ya janyo ta ya ɗaura kanta a kan cinyarsa. Ƙasa ya yi da muryarsa mai son yin kuka ya fara magana. Sweetheart kenan, yanzu banda abinki meye abun kuka bayan abin da kika fi so sama da ki yi karatu ki je jami'a, wanda har ga Allah ni kaina ina son na ga matata ta yi karatu mai zurfi ta yanda za ta gudanar da rayuwar yaranmu a nan gaba ko da ba na raye. Na san kina da abin da za ki iya riƙe min yaranki da kuma ba su ilimi mai amfani wanda al'umma za su yi alfahari da su. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji, ki saka nutsuwa a zuciyarki ta yanda za ki fahimci abin da za ki je yi a jami'a. Ni kaina ba wai ina son barin ki ki je ba ne ko kuma ina son yin nesa da ke, a'a, wallahi burina a koda yaushe mu kasance a tare. Amma kuma wannan dalili ne kuma shi ma insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan komi zai zama tarihi, kuma ina tare da ke a koda yaushe. Zan riƙa zuwa ina ganin ki, ina baki hakkinki da Allah ya ɗaura min, kin ji matata. Ganin bata ce masa ƙala ba sai famar ciccike take yi hawaye yana zuba ya sa ya yi mata kneel down ya kama kunnensa yana roƙonta. Bin shi ta da kallo ta shiga girgiza masa kai alamar ya daina. Ganin ya ƙi denawa ya sa ta miƙe tsaye ta tada shi a tsaye ta rungume shi tsam a jikinta ta ƙara fashewa da kuka. Haɗa bakinsu ya yi wuri ɗaya ya shiga kissing ɗinta sosai. Daga nan kuwa salo ya canza take. Ni kam na gudu na fito masu daga ɗakinsu, ban san wace waina aka ci gaba da toyawa ba. Gudu take tana rusa uban kuka sai waigen bayanta take yi ta gani ko da ya biyo bayanta har ta isa gidansu. Bata daina gudu ba. Shi ko Mubarak yana ganin irin kururuwar da ta yi tuni ya arce da gudu ya arna kare kada ta tara masa jama'a. Ba ko sallama ta shiga cikin gida, da ka ganta ka san tana cikin tashin hankali. Inna tana ganin ta ta yi saurin tashi zaune. Subhanallahi Asma'u, me ya faru ne kika shigo cikin gida kamar wacce kura ta biyo? Durƙushewa ta yi a wurin ta ci gaba da kuka sosai. Tashi Inna ta yi ta je gare ta ta shiga lallashinta akan ta gaya mata abin da yake damunta. Bata ɓoye mata komai ba, ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta gaya mata. Sosai hankalin Inna ya tashi matuƙa, ta shiga tunanin to kowa yake son lalata mata yarinya ko ma dai waye ne, Allah ya fi ƙarfinsa. Haƙuri Inna ta shiga bata, sannan ta tashi ta ɗibi ruwa a bokiti ta shiga bayi don yin wanka. Fauza ce a kwance a kan 'yar yaleliyar katifarta ta kunna wayarta sai famar chat take yi. Mahaifiyarta na yi mata magana amma sam hankalinta baya gare ta, sai faman chat ɗinta take yi. Wai Fauziya, ba da ke nake magana ba amma kin yi banza da ni saboda wannan tsinannen chat ɗin da kike yi. Kin san Allah akan wannan chat ɗin zan karɓa wayar nan taki kuwa, saboda ban ga ma dalilin da mahaifinki zai saya miki waya irin wannan ba, ki kama chat da mutanen banza. Saurin kallonta Fauza ta yi ta ce, Ummi kenan. To me a ciki chat ɗin don Allah don Annabi? Ummi, ina ga da ƙawayenka kawai kake chat sai kuma waɗanda kake da lambar ɗinsu. Tsaki Ummi ta ja ta ce, ke rufe min bakinki kin ji? Halan an gaya miki duk iskancin da ake yi a WhatsApp chat da ma sauran chat ɗin an gaya miki ba ni da labari ne? Ko dan kin ga na ƙyale ki kina yi a ƙarancin shekarunki? Bai ci a ce kin fara chat ba Fauziya, saboda kin yi ƙanƙanta, a nan ne yarinya take lalacewa bayan duk irin tarbiyyar da iyayenta suka bata.
Amma ba su san su ne suka yi sanadiyyar lalacewarta ba ta hanyar ba ta wayar da za ta chat. Gaya min miye ba a yi a chat ɗin ne? Yanzu kwanciyar aure ce ba a koya muku, ko kuma yadda za ku sarrafa namiji, ta yadda za ku koyi harkokin banza ta hanyar turo maku da videos, hotuna na tsiraicin uwa uba, lesbian, duk ba ku ganin su ba a wannan tsinannen chat ɗin ba. Ki gaya min, ko kin ɗauka ban sani ba ne? To ba abin da ban sani ba, don haka ina mai baki shawara da a matsayina na mahaifiyarki wacce ta baki nono kika sha, Fauziya, ki ajiye lamarin chat ɗin nan, ki mai da hankalinki akan karatunki. Shekarunki bai kai a ce kin fara chat ba, kina hawa social media duk wanda ranki yake so. Da a ce shekarunki sun kai, Fauziya, ba zan zauna ba ina ja maki kunne haka ba. Don haka ni dai na gaya miki, ki san me kike yi. Za ta yi magana Ummi ta miƙe tsaye ta ce, ba wani neman magana nake da ke ba. Kawai ni dai na gaya miki gaskiya ne, da ina da damar karɓar wayarki da na karɓa tun sanda aka baki ita. To ba na son rigimar mahaifinki, shi yasa na fitar da kaina ga abin da ba ruwana. Juyawa ta yi ta bar mata ɗakin ta wuce nata ɗakin. Murmushi Fauza ta yi, a ranta take cewa, cap, lallai ma Ummi wai na bar chat, ina ga idan na bar chat a yanzu kila na mutu, yanda chat ya zame mani jiki wallahi ba zan iya dainawa ba. Yau tun da garin Allah ya waye Asma'u ta tashi da wuri, ita ma ta kunna wa Inna wuta da ɗaura mata tukunyar shinkafa kafin ta fito. Mamaki ne ya kama Inna da ikon Allah, yau Ma'u ce da kanta har da ɗaura mata tukunya cap. Murmushi ta yaranta kuwa cewa take yi, lallai su Ma'u an yi hankali. Wanka Ma'u ta shiga ta fito da shirinta cikin riga da zani da hijabinta, sai famar cewa Inna take ta yi sauri ta haɗa mata saboda yau ba ta son kowa ya riga ta, idan ba kallo ba, ba abin da Inna take bin Asma'u da shi. Kawai Inna ta ce, ‘yar Inna, halan waye miki wa'azi ne yau? Na ga sai sauri kike yi ki fita, waye maku nasiha ne? Kai Inna, Allah har kin bani dariya, yowa zai mana nasiha, kawai dai ina son yau na riga kowa ne, bana son a ce kullum mu ne ke na baya da sayar da abinci. Gaskiya ne, kuma kin yi tunani mai kyau. Allah ya baku sa'a ku yi saurin sayarwa. Amin Inna. Asma'u tana fita daga gida sai da ta biya wurin masu gidan na bayan unguwarsu, ta yi rashin sa'a ko da ta je wata ta kai musu sun saya, amma duk da hakan sai da suka sayi kwano biyu a nata. Wani kallo Abu Messi ya bi ta da shi, Ma'u ta lura da irin kallon da Abu yake yi mata. Kawar da kanta ta yi gefe kamar bata gan shi ba saboda ba ta son irin kallon da yake yi mata, saboda har tsigar jikinta take jin tana tashi. Asma'u kenan, me zai hana ki bani haɗin kai mu shiga wancan kangon ki biya min buƙatata, ni kuma sai na saye miki wannan abincin naki na raba wa almajirai, har ma na ƙara miki da wasu kuɗin a kai, kin ga ba sai kin yi wani shan wahala ba, sai ki komawarki gida. Eh, amma shawara na gare ki, me kika ce? Wani kallo Asma'u ta bi shi da shi, Allah ya sawwaƙe, in dai har sai na baka kaina sannan zaka sayi abinci na ka raba wa almajirai, to ka bar shi, na fi gwammacewa yau na yi asara ban sayar da abincin ba, kuma idan ka saya ka rabar ai ba ni ke da ladar ba ko? Tsaki ta ja ta miƙe tsaye ta ce, ka ga malam, dan Allah ba ni kuɗi na, ni tafiya zan yi, dan ni ba 'yar iska ba ce, ka ji ko? Murmushi Abu Messi ya yi, ya saka hannun shi a cikin aljihu ya ciro 1000 ya ba ta. Karɓa ta yi ta ce, ba canji. Murmushi ya yi ya ce, ki ɗauka na baki, dama ai ni ba na karɓar canji. Da har za ta ce ba za ta karɓa ba kuma sai ta samu zuciyarta da yi masa godiya, ta ɗauki tire ɗinta ta yi tafiyarta. Furzar da iskar bakinsa Abu ya yi, ya yi murmushi ya ce, yaro yaro ne, ina nan za ki zo ki same ni. Sauri Ma'u take yi don ta san Maryam tana can tana zaman jiranta, ko da ta je kuwa ta tarar da 'yan tallar yau sun yi yawa a gurin. Maryam tana hango ta tun daga nesa ta fara washe haƙora har ta iso inda take. Ƙawata, ina kika tsaya yau, ke da muka yi za mu fito da wuri shine kika shanya ni har na bushe. Dariya Asma'u ta yi ta ce, ke dai bari Maryam, ina can ina ta sauri don na san kina nan kin harzuƙa. Matsawa ta yi kusa da Maryam ta yi mata raɗa a kunne. Yaya kika an kira su? Girgiza mata kai Maryam ta yi ta ce, a'a har yanzu. Ai tun ɗazu nake nan na daka na tsare ina jira na ga an yi wuf na bi bayansu. Dariya suka saka gaba ɗayansu suka taɓa Hannunsu. Suwaiba ce ta wurgo musu wata uwar harara ta ce, "Kun ji da shi, 'yan neman magulmata can, tseguminku zai cinku." Wani kallo Asma'u ta watsa mata ta ce, "Ke malama, dakata, miye ruwanki da mu? Ko kin ji mun yi maganar ki ne da zaki wani hau bakinki kina masifa? Yo ko mun yi gulma kin dai san ba za mu yi taki ba, don ban ga abin gulma a nan ba." Miƙewa tsaye Suwaiba ta yi ta ce, "Kan aba ni kike gaya magana, Ma'u?" "Eh, an gaya miki ki ɗin wace ce cikin ta?" Suwaiba ta yi ta cakumi hijabinta. Wani wawan mari Asma'u ta ɗauke ta da shi sai da ta ga wuta wul. Ihu Suwaiba ta kurma ta finciki kafar Asma'u sama da ta nana ta a ƙasa. Faɗa ya rikice a tsakaninsu. Wani tsoho ma sai da nama daga gefensu, tsohon mai sai da nama, shi ya zo yana ba su haƙuri, ya raba su tare da yi masu nasiha. Ya yi wa kowa iyaka da wani. Saka hijabinta Ma'u ta yi ta koma kan sana'arta, saboda Asma'u duk yanda babba ya yi mata magana to ko miye ta daina. Suwaiba kuwa sai zage-zage take, ko ta kanta Asma'u bata sake yi ba. Can ɓangaren Fina kuwa, tana tashi ta haɗa musu breakfast, ta gyara gidanta, wanka ta je ta yi ta shirya cikin riga da wando, sun yi mata masifar kyau. Ɗakin Kamal ta shiga ta same shi zaune a kan gado yana aikin a kan laptop ɗin shi, da yake yau weekend ne ba aiki. Murmushi ya sakar mata ya yi mata alama ta zo. Cikin takunta na taƙama ta isa inda yake yayin da ya yi jikinsa ya ba ta peck kiss. A kumatu ya matse ta tsam a jikinsa. "Kin yi kyau sosai, sweetheart, kullum ƙara kyau kike yi, baby na. Shi yasa ba zan iya yi miki kishiya ba, saboda bana ganin kowace mace a idanuna idan ba ke ba. Mata Allah ya yi maki komi, duk wani abu da ɗa namiji mai lafiya ke so a jikin ƴa mace Allah ya baki, sweetheart." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta, ta sakar masa mayen murmushi ta kashe masa ido ɗaya. Honey kenan, shi yasa a koda yaushe kake ƙara sa mun son ka, mijina. A gaskiya na yi dacen miji na gari, shi yasa bana so na je na barka. Ai ni kaina ba zan bar ki ba, a kanki zan rubuta hutu don na je na riƙa shayar da ke zuma kina jin daɗi, sweetheart. Kada ki damu, kin ji, ina tare da ke. Tashi ta ce, "Bara na saka maka ruwan wanka, ka tashi ka yi wanka sai mu je mu ci abinci." Shigewa toilet ta yi ta haɗa masa ruwan wanka masu zafi, ta saka Dettol a ciki ta gyara toilet ɗin, sannan ta fito ta ce, "Honey, ga su can na haɗa maka." Murmushi ya yi ya ce, "To amma ke za ki mun ko?" Haba honey, ka gani fa na yi wa kaina wanka, zan jiƙa jikina fa. To shi kenan, tunda ba za ki yi min ba na fasa wankan yau, a haka zan zauna. Ware ido waje ta yi ta kama dariya. To shi kenan, tashi mu je na yi maka. Hakanan ya ce, "Yauwa sweetheart, ko ke fa?" Fara cire kayan jikinta ta yi gaba ɗaya, ta cire komi, pant da bra kawai ta bari, ta ɗaura tawul. Tsaye yana kallonta yana jin sha'awarta na bijiro masa ta kowa ta yi inda yake ta kama hannun shi suka nufi toilet. Sai da ta yi masa wanka shi ma ya yi mata, bayan bata gaya masa ba yanzu ta yi wanka, amma sam ya ce sai ya ƙara yi mata wani, haka ta haƙura. Ya yi mata tun a toilet ya faɗa mata ya fara matsarta ta ko'ina. Kallonta yake yi yana ƙara jin ta a cikin ransa, ya ƙara rungumo matarsa. Honey, ba fa mu ci abinci ba fa. Sweetheart kenan, akwai wani abinci wanda ya fi wannan abincin da zaki bani yanzu daɗi? Rufe fuskarta ta yi tana dariya. Honey, jiya fa ka yi. To dan na yi jiya shi yasa aka ce ba zan yau ba? Za ta yi magana ya haɗa bakinsu ya fara kissing ɗinta. Saka hannunsa ya yi ya kashe hasken wutar da ke ɗakin. Wani irin sihirtaccen kissing suke yi sunansu, kowa ya fita daga hayyacinsa sosai suke faman kissing ɗin junansu. Bata ankara ba sai jin yatsarsa ta yi a cikinta, gaba ɗaya suka rikice da ita har shi, suka shayar da juna zumar ƙauna da soyayya tare da tarin lada na sunna irin na ma'aurata. Can kuma ɓangaren 'yan talla, wani magidanci ne ya tsaya a gefen hanya ya kira sunan Suwaiba, tana ganin sa ko ta washe haƙora ta tashi ta je. Ban san maganar da suka yi ba, sai gani na yi ta yi kiran almajirai ta shiga raba musu abinci. Dama Lantana ta riga su zuwa, gaba ɗaya ta sai da nata ɗaukar kwanukansu suka yi, suka yi wa sauran sallama suka yi tafiyarsu. Kallon kallo Asma'u da Maryam suke yi junansu, suna ganin hanyar da su Suwaiba suka bi, su ma suka tashi suka ɗauki kayansu suka bi bayansu. To mai sauraron mu, ni ma Autar Soyayya na bi bayan su Asma'u.
Domin in ga abin da zai faru. Ku biyo mu a episode na gaba don jin yadda za ta kaya wannan cakwakiya har ina. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu don jin me zai faru a gaba. Ya rayuwar Fina za ta kasance a jami'a? Sannan kuma da gaske Kamal zai riƙe amanar Finarsa? Sannan uwa uba kuma can ɓangaren Asma'u. Me zai faru idan suka bi su don ganin me suke yi? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Ku bibiye mu don jin yadda za ta kaya da Fauza 'yar wanka taku a kullum autar soyayya.